Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanmu da safiya, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu da ya sai da sadati. To ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Na'am. To 'yan uwa masu albarka, ga mu ɗauke da wani mujarrabin sirri mai albarka cikin yardar Ubangiji, insha Allah. Wannan sirri ne wato na kiranye. Ina matar da take so ta kira mijinta ya sake ta ne ko kuma sun rabu take so ta koma ɗakinsa. To kiranye ne wannan da soyayya. Eh, za ki kira shi kuma insha Allahu zai zo ya mayar da ke, kuma sannan za ki samu soyayya a wajensa. Eh, wannan sirrin idan mutum ba zai iya aikatawa ba, zai iya ba wani ya masa ko kuma sauransu da makamantansu. Eh, ina namijin kuma da yake so ya kira matarsa ta yi yaji ko kuma makamancin haka, ko ta tafi wani gari ko kuma makamancin haka. To wannan yana kiran kowane mutum insha Allahu. Ko da a ce wani ne ya tafi wani gari ba a san inda ya tafi ba, ana so a kira shi ya dawo. To in Allah ya so ya yarda, in dai an kira shi zai ji kawai ba inda yake so ya koma sai wannan gidan da aka kira shi. Eh, wannan sirri ne mai ƙarfin gaske, sirri ne ba wanda duk wanda kika ba wa ya miki insha Allahu za a samu biyan buƙata cikin yardar Ubangiji. Sirri ne wanda yake mujarrabin kuma sirri ne mai ƙarfin gaske wajen kiranye. Eh, macen da take so ta kira mijinta ya sake ta, ko da a ce bai sake ki ba, ba kwa zaman lafiya ne ko makamancin haka, to insha Allah wannan kiranye ne da juyo da hankalinsa ya dawo, wato yana tunanin ki kowane lokaci. Zai ji kawai babu macen da yake so kuma yake son wato rayuwa da ita fiye da ke. Eh, insha Allahu. Ko da a ce kun kai ku nawa ne a gidan, Allah ya so ya yarda in dai kika yi wannan sirrin mai albarka zai dinga kula da ke fiye da kowa insha Allahu, domin hankalinsa zai juyo kanki ne bijahi sayyidi sadati. To alhamdulillah, yadda ake amfani da wannan sirrin mai albarka, wato ana rubuta wannan sirrin kamar yadda kuke ganin sa, komai da komai za ka rubuta. Eh, idan aka rubuta ga waje guda biyu nan kun ga an buɗe da ha babba da haƙuri. A ha babba ɗin nan za ki sa sunanki a sama in mace ce ake so a yi wa aikin. In ma almajiri ne kai aka kawo maka aikin, to haka za ka yi. Za ka sa sunan macen a sama in ita take so ta kira mijinta, sunansa a ƙasa. Wannan hakurin shi ma za a yi haka, sunansa a ƙasa sunan, amma ya kasance mai sunan ya kalli juna. Misali, wannan ya kalli gabas, wannan ya kalli yamma. Kaga sunan, misali sunan na saman zai kalli yamma, sunan kuma na ƙasan zai kalli gabas. Kaga suna kallon juna kenan. Haka ake rubuta sunayen insha Allahu. Idan aka rubuta shi kenan, za a yi laya. Bayan an yi layarta sai a samu wani turare da ake ce mai hatiful qalbi, hatiful qalbi. Eh, idan aka same shi, shi kenan, wato bayan an same shi sai a zo na turara, na hayaƙi ne. Za a turara wannan layan ne da wannan turaren. Idan aka turara ta sai a ɗauke ta sai a kai ta gidan tururuwa sai a binne. In aka binne, idan dare ya yi wajen misalin ƙarfe 12 haka, sai a zo a yi nafila raka'a biyu. Bayan nafila raka'a biyu, an yi mubtawul amal, shi kenan sai a zo a kama wuridin innahu ala raji'ihi laqadir damdamu, ya qahharu damdamu, ya wadudu damdamu. Eh, abin da ake nufi da damdamu wa'ansu ba za su gane ba, shine 4444 kowanne za ka yi. Innahu ala raji'ihi 4444, ya qahharu shi ma 4444, ya wadudu shi ma haka. To insha Allah in aka yi haka tsawon kwana 3 kawai, a ba da sarauta Allah ido a gani insha Allah. In dai kana da ƙarfin mustajaba ko kina da ƙarfin addu'a, Allah ya so yadda za a ga biyan buƙata cikin yardar Ubangiji. Ina kuwa fatan alkhairi.